Ya fito neman abinci yana ta shan wahala, rashin wannan tsarin ne fa. To baka buɗe ta da albarka ba, amma kana farkawa daga bacci sai ka buɗe rayuwar taka da wannan ta wannan yinin da ambatan Allah subhanahu wataala. Ai akwai zikiri da ake na an farka ko kayi, ka je kayi alwala, ka zo kayi sallar asubahi, bayan ka gama sallar asubahi kayi azkar na sallah bayan sallar farilla, bayan ka gama kayi azkar na as-sabah, ka zo kayi tilawa alqur'ani, ka zo ka shirya ka fito. Wannan yinin ina tabbatar maka sai yayi albarka. Yinin da ka buɗe shi da wannan salon da wannan tsarin, ina tabbatar maka zai yi albarka. Ka gwada kuma ka gani in baka yin haka, ka gwada gobe in Allah ya sa muna raye, ka yi, ka fito sai ka gwada albarkar da ka samu a wannan yinin da wanda kake da kuma yinin da kake fitowa ba tare da kayi wannan tsarin ba. Idan muka ce albarka fa, ba wani ya ɗauka kawai fa an ce albarka kawai ya samu kuɗi shine albarka. Abubuwa da yawa na alkhairi suna da yawa. Ta iya yiwuwa ka fito baka samu ko sulai ba, amma akwai abubuwa kuma na buɗin alkhairi da yawa da ka samu, wataƙila wanda ma inda za a yi compare ya fi ka samu kuɗin. Ya fi ka samu kuɗin. Ka gwada. In kuma kana yi don ka ƙara tabbatarwa, wata rana in baka yi ba, ka tsaya ka lissafa yadda ka sa rayuwarka ta wannan yinin ya ka yi ta. Hatta wajen bin Allah zaka ga in ka buɗe rayuwarka da wannan tsarin, zaka ka fi samun ƙwarin gwiwa na bin Allah a wannan yinin. So da ka riga ka samu garkuwa tun daga farkon yinin daga gurin Allah subhanahu wataala, ka yi addu'o'in da ya turo maka masu tsari, masu gadi, za su tsare ka daga faɗawa mummunar hanya. Amma ka tashi kawai saka kai ka fito, ba fa ka da wata garkuwa, kawai ka fito ne ga kanan sai abin da ya faru. To za duk wani kankantar abu na zunubi da abin laifi da waye, kai ba komai ba ne, za ga kai saurin fadawa. Kowace guguwa in ta zo za ta iya tafiya da kai, saboda ba ka da me, ba ka da hirji, ba garkuwa. Lallai mu lazumci wa'annan abubuwan, musamman bayan ka gama azkarus sabah ɗin nan. Karka yadda a ce kowane yini da safe ka fito harkokinka ba tare da ka karanta alkur'ani ba. Wallahi albarkar da take cikin karatun alkur'ani, musamman ka buɗe da ita, ba ƙaramar albarka ba ce. Ko kasuwa kake zuwa, in kana buɗe ranarka da alkur'ani, ka lazumci karatun alkur'ani, wallahi albarkar da zaka samu a kasuwar ta fita wanda baya karanta alkur'ani. Ka gwada ka gani. Kitabun anzalnahu mubarakun. Komai duk wani abu da ya danganci alkur'ani, Allah yana sa mai albarka. Duk abin da ya raba alkur'ani sai kaga yayi albarka. In kana son albarka, ka raba alkur'ani. Ma'abota alkur'ani sun fi kowa albarka. Allah ka samu cikin ahalin alkur'ani.